A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana masu bibiyan mu a wannan YouTube channel namu mai albarka, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, yau dai muna ɗauke muku da karatun littafin Ashfa wanda Maulana As-Sayyidi Sheikh Imam Munir Adam Koza yake gabatarwa. A wannan karo muna ɗauke muku da karatun ne halka ta 15. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu domin ganin ci gaban wannan karatu mai albarka. Sa'annan idan wannan shine zuwanka wannan channel namu na farko, muna roƙon da ka shiga da ka danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun ɗaura sabon bidiyo na karatuttuka a sanar da kai akan wayanka. Insha Allah muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da bibiyan mu da ake yi. Sa'annan 'yan uwa, in hali ya yiwu a yi mana sharing zuwa sauran gurufurka na Facebook da WhatsApp. Mun gode, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ هضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan rana wadda ita ce ranar Laraba. Zai zama kila yau nawa ga watan Rabi'u Sani? Shida ko bakwai, wala Allah bakwai ko bakwai ga watan Rabi'u Nisani, hijira 1444, daidai da 2 ga watan 11 watan Nuwamba, miladiya 2022, wanda muka dawo ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na al-Imam al-Allama al-Faqih al-Qadi Iyad al-Yahsubi rahmatullahi alaihi. A tare da cewa mun yi dogon hutu, yanayin zuruf na maulidi, watan dai daman an san yadda yake. To Allah ya sanya yau kila bayan shafe kusan sati 5 ko 6 ba mu karatu ba, gashi yau cikin ikon Allah dai za mu sake dubawa. Yau za mu tashi a fasali na biyar, alfaslul khamis, wanda karatunmu yau shine a silsilar halakat din shine halka ta 15, shine zama na 15 a jerin karatun da muka fara. A fasali na huɗu da ya wuce, Alƙadi Iyad ya yi mana magana akan rantsuwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙa yi da manzan Allah. To wannan fasali na biyar kamar ɗan uwan wancan na farkon ne, ɗan bambancin su in ka kalla kaɗan ne. Wancan da darajojin annabi ne Allah ya riƙa rantsuwa, ya riƙa rantsuwa da wasu ababe da suka shafi manzan Allah. Wannan babin kuma, wannan fasalin shi kuma Allah zai yi mana rantsuwa, ko Alƙadi Iyad zai kawo mana rantsuwar da Allah ya yi wa annabi. Wancan an rantse da darajar annabin ne, wannan kuma zance ne za a yi da shi amma sai da aka rantse mar. Shine wannan fasalin zai mana magana. Alfaslul khamis fi qasamihi ta'ala jadduhu lahu litahaqquqi makanatihi indahu. Ai wannan fasali na biyar zai yi magana cikin rantsuwar da Allah Maɗaukaki, jaddu a nan yana nufin ɗaukaka, daraja. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, ba da ma'anan jaddu na kaka ba. Ka san masu Bin nusus kawai sai su ce ai larabcin ma kaza yake nufi. Idan aka diba irin waɗannan, idan ba a komawa zuwa ga siyakin zance, to kaga a nan sai a ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina, bayan ya ce lam yalid wa lam yulad, amma har jaddu gare shi, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Saboda haka akwai lafuzza da a larabci ake ce musu al-mushtarakul lafzi. Lafazi guda ɗaya ne amma yana da ma'anoni daban-daban, kuma ya sha bambanci da alhaqiqa wal majaz. Shi al-mushtarakul lafzi daban yake da alhaqiqa wal majaz. Shi alhaqiqatu wal majaz lafazi guda ɗaya ne, za a iya amfani da shi a nan, a yi amfani da shi a can, duk lafazin ɗaya ne amma yana nuna abu mabambanta, sai dai ɗaya yakan zama a haƙiƙar shi, ɗaya yakan zama majazi. Ko kamar yadda muke shan misali, kalmar asad, zaki, ana iya faɗa wa dabba, ana iya faɗa wa jarumin mutum. To amma idan aka faɗe shi a dabba haƙiƙa ne, in aka faɗe shi akan jarumin mutum majazi ne. To yanzu za a duba a gani, ƙarina ita za ta bambance wannan kalmar tana nufin a haƙiƙanta ko a majaz. To shi ko kalma a haƙiƙa da majaz yakan zo da ma'ana alhaƙiƙa al-lughawiyya ko alhaƙiƙa ash-shar'iyya ko alhaƙiƙa al-urfiyya. Ko idan aka zo alhaƙiƙa al-lughawiyya kamar al-asad, sai a ce zaki, dabba mai farauta, shine haƙiƙa. Duk inda ka ganta ba a wannan ma'anan ba, to majazi ne. Amma kamar as-salatu, as-salatu a haƙiƙa shar'iyya, a haƙiƙa shar'iyya ana nufin wannan sallar da muke yi mai tsayuwa da ruku'u da sujada, a fara da kabbara harama, a ƙari da assalamu alaikum. Haƙiƙa ce lugawiyya. To haƙiƙa ce shar'iyya, duk inda ya ganta da wata ma'ana ba wannan ba, majaz ne a shari'a, ko an maida ta a ma'ananta na luga. Amma haƙiƙa shar'iyya as-sala shine wannan, ko da ke asali ba shine a luga ba. Kamar idan muka ce addabba, ana nufin dukkan abin da yake tafiya a ban ƙasa da ƙafa huɗu, amma haƙiƙa ce urfiyya. Amma a asalin luga idan aka ce addabba, kullu ma yadibbu ala wajhil ardi fa huwa dabba. Duk abin da yake ban ƙasa kawai dabba sunan shi, inda yana motsawa akan ƙasa sunan shi dabba. To amma aka ce dabba yanzu ana ɗaukan su doki, su jaki, su akuya, su raƙumi, haƙiƙa urfiyya. To yana da bambanci da almushtarakul lafazi. Shi almushtarakul lafazi asali ma da aka sanya lafazin akan wannan ma'anar ne, ba haƙiƙa ba ne da majaz. Kamar a ce al'ainu mushtarak ne lafazi, saboda a lafazin shi yana iya ɗaukan ido wannan da muke gani da shi, yana iya ɗaukan idan ruwa, yana iya ɗaukan ma'anoni dai da yawa, yana iya ɗaukan haƙiƙanin abu. So yana daga cikin almusharakul lafazi. To a nan ma wa annahu ta'ala jaddu rabbina, a nan ba ana nufin kaka ba ne, ana nufin ɗaukaka ne. Ya zo a wani hadisi cewa sahabbai suna cewa man hafiza suratul baqarati wa ala Imran jadda indana, ko duk wanda ya haddace suratul baqara da Ali Imran sai yayi daraja a wurin mu, yayi kima. Kaga jaddu a nan ɗaukaka ake nufi. Shine ce fa fi qasamihi ta'ala jadduhu lahu litahaqquqi makanatihi indahu. Ay rantsuwar da Allah mai ɗaukaki yayi wa manzon Allah dan ya tabbatar wa da Annabi Muhammadu darajar da yake da ita a wurin shi. Zai faɗa masa irin darajar da ya mar, ƙimar da yake da ita a wurin Allah, da Allah zai faɗa masa sai da ya rantsi. Qala jallasmuhu, Allah maɗaukakin sarki wanda sunan shi ya ɗaukaka. To idan sunan ya ɗaukaka, ina zatanka da mai sunan? Shine ma'anan jallasmuhu, sunan shi ma ya ɗaukaka. To wai wanda sunan shi ya ɗaukaka, shi mai sunan ya kake zato? Kaga shi ma ya ɗaukaka kenan. Yana faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa wadduha wal laili idha saja. Wadduha, Allah yana rantsuwa da lokacin wallaha. Wannan shine ma'ana mafi kusa da za a iya ɗauka. Adduha wani yanki ne na wuni, ba duka wunin ba, domin daga lokacin da rana ta fito ta ɗan ɗaga aka shiga yanayin hantsi zuwa kafin ta yi zawali, shi ake cewa duha. Kafin nan ba duha ba ne ba, farkon safiya. In aka wuce nan ba duha ba ne. Ashe duha bai wuce a wuni wani yanki ne awa 3, 4 haka, shine ad-duha, shine asali. To amma idan muka ɗauki ayar gaba, idan muka ce za a kalle shi a kishiyanta wallaili iza saja, sai a ɗauka to ad-duha ana nufin duk hantsin gaba ɗaya. Allah yayi rantsuwa da wuni, yayi rantsuwa da dare. In muka ɗauki Ayar gaba muka yi kiyasi akai ko muka sa siyaki akai. Amma adduha, kamar da na faɗa, a asalin shi lokacin wannan ɗan takaitaccen lokaci na hantsi, lokacin hantsi shine ake cewa lokacin wallaha. Malaman tafsiri suna cewa idan ka ji Allah ya yi rantsuwa da wani abu Alkur'ani, akwai abin da ake kaddarawa. Wadduha ana nufin wa rabbid duha, na yi rantsuwa da ubangijin wallaha. Wallaili iza saja, wa rabbil laili iza saja, na yi rantsuwa da ubangijin dare. To abin da yasa ana ɗauka cewa rantsuwa da wani Allah ai haramun ne, ba a rantsuwa da wani Allah. To dan haka wasu malamai suka ce to ya za a haɗa wancan hadisin na manzo Allah da ya haramta rantsuwa da wani Allah, ya ce idan mutum zai rantsuwa ya rantse da Allah, da kuma wannan ayoyin ga suna Alkur'ani Allah yana rantsuwa da wani Allah. To shine wasu malamai suka ce a duk inda ga wannan zaka kaddara sunan Ubangiji a wurin, wa rabbid duha, wa rabbil laili, wa rabbish shamsi, wa rabbin najmi, ko jika haka. Wasu kuma suka ce a'a, haramcin rantsuwa da wani Allah ga bawa ne. Shi Allah ai shi abin da ya so yake yi, ya ga dama ya rantse ma da komai, amma wani Allah shine aka ce to kar ka rantse da wani sai Allah. To wannan shine. A idan muka ɗauki addu'a, malamai sun yi ta maganganu menene yasa Allah ya rantse da addu'a. Dan duk abin da Allah ya rantse da shi, malamai sukan yi ƙoƙari su nuna akwai wani dalili na girman wannan abin. Daga ciki wasu malamai suka ce idan ka ɗauki addu'a, Allah ya rantse da wannan lokacin ne, ya keɓance shi da ambato, ya rantse da shi saboda shi ne lokacin da Allah ya yi munajati da Annabi Musa. Wasu ka ce a'a, ba shi ne dalili ba, lokacin da aka yi ‘yan tiƙe tsakanin Annabi Musa da Sahara, wato ‘yan dabo ɗin nan da Fir'auna ya haɗa, an yi wannan ‘yan tinƙen ne da wallaha da hantsi. Ƙala mau'idukum yawmaz zinati wa an yi husharan nasu duha. To wannan lokaci lokaci ne muhimmi, saboda shine lokacin da Allah ya ɗauki mai daraja lamba ɗaya, wanda saboda girman shi da darajar shi ma har yake cewa in ma akwai wani Allah to kasan shi yake, shine babban Allah, ana rabbukumul a'la. Yana ce in ma akwai wani Allah ni ban san shi ba, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ko to amma da wannan darajar tashi a wannan lokacin na duha Allah ya kaskantar da shi. Wanda yake cewa kai ba kowa ba ne, yaron da ni na rene ka a gidana, ni na magata, ni na maida ka abin da kake tunanin ka zama, alam rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Wannan kaskantaccen da yake wa gori yau sai ya zama shine maɗaukaki a daidai wannan lokacin. Ashe lokaci ne da Allah ya nuna wani mu'jiza na kaskantar da kafiri duk ƙarfin shi, da daga annabin Allah da ake gani yana da rauni. Ashe lokaci ne da ya kamata a tsaya a kula da shi, akwai itibari, akwai izina. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce idan muka kalla kuma Allah da ya tashi rantsuwa sai ce wadduha, sai ya rantse da wani yanki na wuni, ba yanki ba wuni duka ba. Amma da ya tashi rantsuwa da daddare sai ce wallaili, daren duk gaba ɗaya, na yi rantsuwa da dare gabaki ɗaya. Shehu Ibrahim sai ce ishara zuwa ka fahimci cewa kaga ita duniya to gidan wahala ne kawai. Kaga haske shi ke nuna alaman nutsuwa, dan ko mutum a cikin duhu yake yana jin tsoro, ko wani motsi ya ji wanda bai gane ba, inda fitila a hannun shi me yake yi? Ya haska. Ma'ana ashe haske yana kawar da tsoro, haske yana kawar da firgici, haske yana kawo nutsuwa, yana kawo aminci. Shi ya sanya ma idan rana ta yi nisa lokacin faɗawan ta yi duk sai mu fara neman fitilu saboda mu samu aminci. To sai Shabran ya ce duhu kuma alama ne na rashin nutsuwa, alama ne na tsoro, alama ne na firgici, alama ne na tashin hankali. To da Allah ya tashi rantsuwa da wuni, wato tajalli na yayewa da nutsuwa da kwanciyar hankali, sai ya faɗi wani ɗan yanki kaɗan, bai faɗi wunin duka ba. Amma da ya tashi faɗin dare sai ya faɗi dare duka, sai ce don a nuna maka ita duniya wahalhalinta su suka fi yawa, Sai Shehu Ibrahim ya ce da za ka tsaya ma fa ka kalli duk wani abu da kake ganin abu mai daɗi ne a wurinka, ko menene wannan abun, sai ce shi kanshi azaba ne. Abin da ya sanya ya yi maka daɗi saboda ya cire ka daga wata wahalar ne, shi yasa ya ma daɗi. Sai ce amma shi ma ba mai daɗi ba ne. Ban san ko an gane wannan ma'anar ba. Duk abin da kake gani mai daɗi ne, sai ce shi ma akan kanshi ba mai daɗi ba ne. Kawai abin da ya sa maka daɗi saboda ka ratso wata wahala mai nisa sai yanke maka ita. Wannan yanke maka wahalar da ya yi sai ya maka daɗi, amma shi ma wahala ne. Sai ce bari mu ma misali, kana jin yunwa, abinci yana daɗi ko ba da daɗi? Da Allah a cika ma katon baho a ce sai ka cinye shi. Lokacin da kai loma farko zaka ji daɗin shi, na biyu, na uku. Idan ka dage shi ma akan shi lokaci yayi tsawo zaka ji shi ma zama azaba, baka san shi, baka ƙaunar shi. Ashe lokacin da ya ma daɗi saboda ya yanke maka azabar yunwa. Idan bacci kake tunanin yana da daɗi saboda ya yanke maka azabar rashin bacci ne, shi ma in yayi yawa zaka ji ya ishe ka, yanzu so kake ka tashi. In tafiya kai ka gaji kake so ka huta, zama da ka zauna sai ka ji daɗi, daɗin zaman saboda ya yanke maka wahalan tafiya ne, shi ma in ka daɗe zaka ji ya gamshe ka. Ashe komai mai daɗi ma shi ma wahala ne, kawai ya ma daɗi ne saboda zai zo wani ɗan yanki ne ya fidda maka wata damuwa. Sai ce to shine ma'ana. Sai yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci duniya sai mata ruwan bala'o'i, aka buɗe a bala'i, aka yi ta zuba bala'i a duniya tsawon shekara kusan 300. Ya ce sai aka zuba yayewa da farin ciki wasu 'yan mintoci, wasu 'yan awanni. Shi ya sanya duniya ga baki ɗayanta gidan wahala ne. So akwai dai maganganu da yawa a cikin maganar duha. Shobran ya ce sannan idan muka kalli surar da ta zo kafin wadduha, wacce ce? Suratul layl. Ko suratul layl, wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal unsa, ko inna sa'yakum lashatta, zuwa ƙarshe. Sai ce waccan surar ta fara da layl, sai da ta faɗi dare, sannan sai ta faɗi rana. Sai ce wannan kuma sai ta fara da hantsi, haske. Sai ce me dalili? Surar da muka wuce surar Sayyidina Abubakar ce, ta faɗi matsayin Abubakar ne. Ko can ƙarshe wa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra, ko wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Can ƙarshe dai inda yake cewa wasu jannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la wa la sawfa yarda, da sayyidina Abubakar ake. Wa sayyijannabu hal atqa, kaga azaban nan da maganan wutan nan, banda al atqa mai yawan tsoron Allah na Abubakar, shi kam ko kanshin ta ma ba zai ji ba. Allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda sifar Abubakar a cikin sahabbai ba wanda ya kai shi ciyar da dukiyar shi, kuma yana yi ne ba dan komai ba, kawai sai dan neman tsarkaka a wurin Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, yo wane ne ma kake tunanin yana da wata ni'imar da zai saka mar? Kawai yayi dan Allah ne, illa ga wajhi rabbil, yayi dan neman yardan Allah, wala sawfa yarda. Sai ce to da ta zama sura Abubakar sai ta fara da duhu, dare. Me yasa? Saboda Abubakar ya taɓa ratso wani zamani ba cikin musulunci ba, ya ratsa jahiliya. Shi ne ta yi ishara da daren da ya ratso na zamanin jahiliya, shekara 42 ya yi yana ba musulmi ba. Sai bayan nan da manzan Allah ya zo sai ya musulunta. Tsakanin shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 2 a haihuwa. Dan haka shine shekara 42, ya musulunta yana da shekara 42 ne. Sai Shibara ya ce allailu din wannan duhun yayi ishara zuwa ga gabacin jahiliyar Abubakar. Sai ce amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shi kam bai taɓa ratsa wani abu ya sunan shi jahiliya ba, dan da ya zo zamanin jahiliya ma shi mai addini ya zo alaihi salatu wassalam. Ita ko wadduha suran manzan Allah ce, ma wadda aka rabbuka wa ma qala, suran manzan Allah ce. Dan haka sai aka fara da haske, wato shi manzan Allah duhu bai gabaci rayuwar shi ba kwata-kwata. To da dai isharori da yawa a wadduha wal layli iza saja. Sai cewa ikhtulifa fi sababi nuzuli hadhihi sura, malamai sun daɗi juna sani. Shine abin da aka faɗa mu a nan ƙasar mu sai a ce an yi saɓani ko, amma Shehu Musha Abdul Razzaq radiyallahu anhu yakan ce malamai sun daɗi juna sani. Yace an yi saɓani cikin sababin saukar wannan sura. Faqila, Wasu malamai suka ce kana taraka nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qiyam al-layli li udhrin nazala bihi, fatakallamat imra'atun fi dhalika bi kalamin. Sai ce abin da ya faru, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani uzuri ya same shi, sai ya bar qiyamul layli. An ce kwana biyu ne, dare biyu ne ko uku bai yi qiyamul layli ba, rishin lafiya ne ya same shi. Wannan a Makka ne, mun san surar Makkiya ce ko? Akwai makocin shi Ummu Jamilin, ko da yake a Ibn al-Arabi al-Maliki in ya zo ambata sunanta Ummu Qabihi ne yake ce mata, amma sunanta dai asalan haka ake ce mata Ummu Jamilin, matar Abu Lahabin ce. Ita ce Hammalatul Haɗab ɗin nan da Allah ya tsine wa Qur'ani. Ka san akwai Abu Jahal, mu duk mun san shi da Abu Jahal, amma sunan shi a Makka Abul Hakam ne. Amma saboda inadin shi da kin shi ga manzon Allah aka canza mai suna ya koma Abu Jahal. To ita ma wannan Ummu Jamilin, sai Ibn al-Arabi al-Maliki yake ganin kai bai kamata a ce mata Ummu Jamilin ba, sai dai a ce Ummu Qabihin. To makocin manzon Allah ce, kullun takan ji manzon Allah na qiyamul laili, dare na farko ta ji bai yi ba, dare na biyu ta ji bai yi ba. Sai ta yawwa shikenan, ma ara anna shaytana Muhammadin illa qad tarakahu. Tace kai, ina ganin wannan shaydanin na Muhammadu, wal iyazu billah, tana nufin wai Allah manzan Allah, wal iyazu billah. Ka san kafiri ba abin da baya faɗa. To shi dai Muhammadu shaydanin da ya nashi yanzu kam ya rabu da shi, ya masa bankwana. Kaga kwana biyu bai tashi da mutane da hayaniyan dare ba, abin take faɗa kenan. Wannan shine sai Allah ya saukar da wannan aya, wa duha wal laili iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ai ma wadda'aka rabbuka wa ma qalaka, ubangijinka bai yi bankwana da kai ya barka ba ko bai ƙi ka ba. Wasu malamai sun ce dalilin saukar ta kenan. Mu kula da wani abu, kwana biyu, dare biyu ko uku manzo Allah bai yi qiyamul layli, amma abun ya dame shi. Da Allah, mu dare nawa muke yi ba mu yi ba? Mu fa idan ana kidaya dararen mu dangane da qiyamul layli, ba kidaya dararen da muka yi ba ne ake, sai dai dararen, ba kidaya dararen da ba mu yi ba ake yi, saboda su suka fiya. Ka san duk in ka ji ana kirgawa, abin da yake kaɗan shi ake kirgawa. Akwai countable, akwai uncountable. Duk abin da mai yawa baya kirguwa. To manzo Allah sallallahu alaihi, shi an tashi sai a ƙirga waɗanda bai yin ba saboda larura da uzuri. Mu kuma sai dai a ƙirga waɗanda muka yi saboda su ne ƴan kaɗan in ma mun yin, alaihi salatu wassalam. Ko da yake shi a haƙƙin shi wajibi ne, mu a haƙƙin mu kuma abin da aka so ne, ba wajibi ba ne. Amma a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qiyamul layl wajibi ne, kamar yadda salawatul khams alfarida suke zama wajibi a wuyan mu, haka Allah ya wajabta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qiyamul layl. To wannan shine abin da wasu malamai suka ce. Wakila wasu malamai suka ce bal takallama bihi almushrikuna inda fataratil wahyi fa nazalat as-sura. Ai mushrikai sun yi ta maganganu na batanci, na shewa da jin daɗi lokacin da wahayi ya yanke bai sauka ba. Malamai sun yi ta maganganu menene muddar fataratul wahayi, maganganu ne da yawa. Akwai mafi ƙarancin magana da wasu suka tafi shine kwana 10 wani abu, amma ba maganan ƙasa da wannan. Akwai wanda sun tsawaita sun ce ma fataratul wahayi ya kai wajen shekara 2 ma har da rabi, to amma dai yayi tsawo sosai. Wannan dai saɓani ne, kowanne suna da dalilan da suka dogara da shi. Sannan sun kuma yin saɓani menene dalilin yankewar wahayin bayan an fara saukarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi, amma sai ji shiru, Jibril ya daina zuwa. Me dalili? Shi ma malamai sun yi ta maganganu, kamar yadda na faɗa, malamai sun daɗi juna sani. Wasu suka ce akwai wani kwikwiyon kare wanda ya shigo gidan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba na gidan ba ne, ba yi da lafiya haka yana ta ya shigo sai ya mutu a ƙarƙashin gado. To wannan mushen karen da ke ƙarƙashin gadon Sayyidina Rasulullah wanda bai san ma da shi ba, ba na gidan ba ne, shi ya hana Jibrilu shigowa gidan. Wasu malamai suka tafi akan haka, ƙauli ne dai. Wasu kuma suka ce a'a, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya taɓa zuwa yayi masa bara sai ya kyare shi. To wannan kyarar da yayi wa almajiri ita ce dalilin da ya sa sai Jibril ya daina zo masa, sai da aka yi tsawon lokacin. Wannan maganganu ne dai kowane malamai da abin da suka dogara da shi wajen kawowa. Ko da yake akwai magabata daga cikin malaman tafsiri wanda in suka zo irin waɗannan, in dai ba riwayoyi ke akwai ingantattu ba, kawai sai su wuce. Shikenan kawai dai ya tabbata an samu fataratul wahayi. Menene dalili? Ba mu samu wani dalili sabiti ba, don haka ba mu sani ba.
Kwana nawa ne ba a samu wata hujja kwakwara ba, don haka ba sai mun faɗa ba. Da yawa daga cikin malamai, yana daga abin da ya taimaki a tafsirin Ibn Kathir a hannun malamai wannan ne irin shi. Duk idan ya zo wata magana a cikin tafsiri wadda bata tabbata daga sahihin naƙali ba, sai ce to duk da malamai sun yi ta maganganu akwai, to mu dai ba mu samu wani sahihin naƙali ba, don haka ba za mu kutsa a ciki ba. Yana da irin wannan usulubin a cikin tafsirin shi. Duk abin da ga ya tafi, ko da yake a ƙa'ida mun sani a ilimin tafsiri, mun san cewa duk tafsir, at-tafsir bil ma'thur, ba ka raba shi da dalilai masu rauni ƙwarai, hadisai ko athar waɗanda suke masu rauni, wasu ma har maudu'ai ana samu. Duk yadda kuwa mai tafsirin yayi taka tsantsan wajen kiyayewa, ana samun irin wannan. Shine mafi yawan ma abin da aka fi sukar masu at-tafsir bil ma'thur da shi. Za su ce at-tafsir ne bil ma'thur, amma za a yi ta samun hadisai da'ifai, wala Allah ma har mawdu'ai. A wannan dai kenan. So almuhim, abin da nake nufi dai, malamai sun yi ta maganganu menene dalilin yankewar wahayin, menene adadin kwanakin da aka yi ko watanni, amma dai almuhim dai an samu yankewar wannan wahayin. To lokacin da aka yanke wannan wahayi, Jibril baya zuwa, sai kafirai suka riƙa yi wa Annabi alaihi salatu wassalamu izgili, suna cewa to ka gani ko, ka gani ko, ubangijin naka da kake faɗa ma, kaga shikenan yanzu ya ma barka, shikenan yayi fushi da kai. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar dan ya nuna manzo Allah, Allah bai yi fushi da shi ba, amma sai da ya rantse masa. Wadduha wal layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qalaka. To shine wannan. Qala al-faqih al-qadi wafaqahu Allah ta'ala: tadammanat hadhihi suratu min karamati Allah ta'ala lahu wa tanwihihi bihi wa ta'zimihi iyyahu sittata wujuhin. Yace wannan sura ta taro karamomin da Allah ya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato girmamawa da Allah ya wa manzan Allah, da kwarzanta darajar shi da yayi, da girmama shi da yayi ta fuskoki guda shida. In ka kalli wannan surar, akwai fuskoki guda shida da kowace fuska ɗaya tana nuni zuwa girma da karamci da Allah ya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-awwalu shine al-wajhul awwal kenan. Fuska na farko, alqasamu lahu amma akhbarahu bihi min halihi. Rantsuwar da Allah ya yi wa manzan Allah daga abin da ya bashi labari na daga halin shi. Mu lura, labari zan baka dan muna tare, kuma na san ka yarda da ni, ka girmama ni, amma a haka sai da na rantse maka. To shine fa abin da Allah wa manzan Allah. Ai Allah tabaraka wa ta'ala zai faɗa manzan Allah ne kawai in ya so cewa ma wanda aka rabbuka wa makala, har sai ya rantse. Amma saboda girman shi a wurin shi, kan ya ce masa ma wadda aka rabbuka wa ma qalaka, sai da ya rantse mar. Wadduha wal layli iza saja, shine bi qaulihi ta'ala wadduha wal layli iza saja, ai wa rabbi duha, ai ina rantsuwa da ubangijin wallaha. Wa hadha min a'zami darajatil mabarrati. Wannan in ka lura yana daga mafi girman darajojin alkhairi da aka wa manzan Allah. Athani, fuska na biyu, bayanu makanatihi indahu wa huzwatihi ladaihi. Bayanin matsayin manzan Allah a wurin Allah da yadda ya zama ɗan gaban goshi, shine huzwa, wato mutumin da ya zama ana ji da shi sosai ƙwarai. To da yadda ya zama a wanda Allah yake ji da shi, yake girmama shi, kuma yake ji da shi sosai, yake son shi matuƙa. Bi qaulihi ta'ala, wannan an fahimce shi ne cikin faɗan Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa ma wadda aka rabbuka wa maqala, ai wa maqalaka kenan. Ma wadda aka rabbuka, ai ma tarakaka, ubangijinka bai barka ba, shine ma wadda aka. Ana karantawa da tashdidi da takhfifi, ana cewa ma wadda aka, ana cewa ma wada aka. Idan aka ce wadda aka, na wada'i ne, wadda'a yuwaddi'u wada'an, wada'a kuma na bari ne. Idan aka ma bankwana, ai an barka kaiwa matuƙa kenan, an yi bankwana, ma'ana fa haɗuwa ba yanzu ba, shine wadda aka. Allah bai bankwana da kai ba, bai barka ba. Ma wada aka shine ai fi'ilin shi amri, zaka ji an ce da ma yuribuka, bari, ai utruk. Ma wada aka ai ma tarakaka. Idan karanta shi da takfifi kenan. In karanta shi da tashdidi, wadda aka ko wada aka, duka ana karantawa.
Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, ay ma tarakaka wa ma abghadaka, ay qalaka, ay abghadaka, ya ƙika. Wakila ma ahmalaka ba'da anistafaka, ma'anan ma wadda'aka rabbuka wa ma qalaka, ai Allah bai barka ba bayan ya zaɓe ka. A dama ya kula da kai, balle yanzu sai da ya kira duniya ya ce gashi na aiko shi. Tun bai faɗa kowa ma ya aiko shi ba ya kula da shi, sai yanzu da ya tara duniya ya ce gashi na aiko shi kuma sai bashi. Ai ma ahmalaka ba'da an istafaka. Asalis, fuska ta uku, qauluhu ta'ala, fadar da Allah tabaaraka wa ta'ala yayi, walal akhiratu khairul laka min al ula. Anan walal akhiratu khairul laka min al ula da ma'anoni da yawa. Mafi abin da malamai suka tafi akai shine lahiranka yafi duniyanka. Duk abin da ka gani Allah ya ma na duniya na karamci da girma da baiwa da ɗaukaka da daraja, so mun taɓu ne, sai an je lahira za a gani. Don haka walal akhiratu, kaga lahira, wallahi ita ce khairun, mafi alkhairi, laka a gare ka, min al'ula, fiye da wannan duniyar. Qala ibn Ishaq, ibn Ishaq kamar dai muka sani shine shahararren malamin sira ɗin nan ko, ya ce ma'aluka fi marji'ika indallahi a'azamu mimma a'daka min karamati dunya. Makomarka lokacin da kake komawa zuwa ga Allah shine mafi girma fiye da abin da Allah ya baka a nan duniya. Wasu malamai suke cewa a'a, abin da ake cewa walal akhiratu khairul laka min al ula, kaga koyaushe yanzunka tafi ɗazunka kyau, yau ɗinka tafi jiyanka kyau, gobanka tafi yau ɗinka kyau. Ashe manzo Allah kullun cikin taraki ne yake. Duk abin da ya bari yanzu, to abin da zai zo masa alahaza ta gaba ya fi shi. Shine abin da wannan ayi cikin mana, manzo Allah kullun gaba ne yake. Shi ba wai maganan ya zo jiya da yau ba su yi daidai a wurin shi, ɗazu da yanzu su yi daidai a wurin shi, ba a taɓa yi ba. Duk abin da ya wuce, to na yanzu da ya samu ya fi na ɗazu, na gobe ya fi na yau, na yau ya fi na jiya. Haka yake sallallahu alaihi wasallam. Wato abin da ya zo daga baya ko ma menene ya fiye maka abin da ya zo da farko. Duk abin da ya zama na farko, to mai bin shi baya ya fi alkhairi a gare ka ya rasulullah. To wannan ishara cikin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huwa fi tarqi da'iman. Shine abin da Yusuf Nabahani yake cewa fi tarqi ma litaranqi intihau. Manzo Allah kullun yana cikin hauhawa ne, wannan hauhawar ko ba ta da iyaka. In dai Allah zai ƙara wa duniya second, to manzo Allah zai ƙaru a daraja ne, zai ƙara hauhawa ne. In kaga ya tsaya, to Allah ya tsaidar da lokaci ne. Amma in dai lokaci na tafiya, za a ce ɗazu a ce yanzu, za a ce jiya a ce yau, za a ce gobe a ce jibi, to manzo Allah kullun tarakin shi hawa yake, kullun duk lahaza. Shine walal akhiratu khairul laka min al ula. Wa qala Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi yake cewa, ko Sahal Tustari yake cewa, maddakhartu laka min ash-shafa'ati wal maqam al-mahmudi khairul laka mimma a'taytuka fid dunya. Abinda na yi maka tanadi shine idkhari na daga zakhira ne, wato abin da ake ajewa mai daraja, wani abu da ake ajewa saboda tunanin zai yi amfani nan gaba, shine zakhira, ajiya. To abin da Allah ya ce, abin da na maka ajiyan shi, na maka tanadi na ash-shafa'atul kubra, ceton nan babba wanda kowa zai kasa. Hadisin nan dogo dai, hadisin ceto, hadisin shafa'a ko, wanda za a yi ta biye-biye a je wurin Annabi Adamu, wurin Annabi Nuhu, wurin Annabi Ibrahim, wurin Annabi Musa, wurin Annabi Isa alaihi salam ajma'in. Duk kowa sai da aka je. Abin da yasa wasu ba su gane fiqhun hadisin nan ba, wallahi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ba mu labarin wannan hadisin, ya ce mana idan aka je lahira wahala ta yi wahala a filin tashin alkiyama, mutane za su taho wurin manzon Allah su ce masa, ya Rasulullahi, ka sa baki Allah ya mana ceto. Sai manzo Allah kai tsaye je ya ceto. Da kawai haka annabi ya faɗa, ka sa abin da zai faru? Wallahi mutanen mu yan zamanin nan masu ƙeƙashe ƙasa suna ta rigima, za su ce wannan abun ai ko wajen Annabi Adamu ma aka je zai iya, wannan abun ai ko wurin Annabi Ibrahim ma aka je zai. Ba gashi ana ta rigima da su ba, la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta. Wai har yanzu su ba su yadda ma manzo Allah ya fi Annabi Yunus ba, kawai saboda ruduwa. Ana nan ana rigima da su, wai la tusayyiduni, dan haka karkace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, sai dai kace Allahumma salli ala Muhammad, haka ya koyar. Amma yanzu kila Da BBC Hausa za su yi shiri da wani babban shehinsu a shirin Kusan Malamanku, idan ya fara bayani zai ce suna na wana wane, zai faɗi sunan zalla ba wasali. Su ma haka za su riƙa faɗa malamin nasu? Muƙaddara, muƙaddara zan kama suna, a yi haƙuri, ba ɗabi'a ta bace kama suna, amma don misalin ya fita. Ce suna na Sani Umar Rijiyar Lemo, sunan shi kenan ko? Sai ci gaba da ba da tarihi. Kaga babban malami ne a cikinsu. Dan Allah idan ya zo taro za su gayyato shi a hawan mumbari ya jawabi. To yanzu jama'a za mu gabatar da Sani Umar Rijiyar Lemo, Sani Umar Rijiyar Lemo, bismillah, haka za su ce? Amma shi ma da bakin shi abin da ya faɗa sunan shi Sani Umar. Amma haka za su ce Sani Umar Rijiyar Lemo? Sai sun ce Sheikh. An taɓa samu daga bakin ya ce Sheikh? Dan haka wai sun san su yi irin wannan karamcin ga wani ɗan ƙaramin almajiri a cikin al'ummar manzan Allah, saboda Allah ya bashi wani abu, ya haddace ‘yan kaɗan daga hadisan annabi, wanda suke cewa muhaddis ne fa, an ce suna ce babban malamin hadisi ne. Ka sani kaɗan ne daga zantukan annabi ya haddace, shi yasa ya zama sheikh. Ba za su iya faɗin sunan shi ba sai sun bashi lambar girmamawa. To amma wanda ya faɗi hadisan da in an haddace ma ake zama sheikh, shi yana nan in ka ce sayyidina ana ta rigima da su. To shi yasa wannan hadisin fiqhun da ke ciki da manzo Allah ya ce an bibbi wajen annabawan, wallahi da bai faɗi haka ba, cewa za su yi ai wannan abun ai kawai adi ne wannan, ko wajen annabi ma aka je wurin shi zai iya. To sai aka jero musu annabawan. To an je wurin wani ya ce ba zai iya ba, wani ma ya ce ba zai iya ba, wani ma ya ce ba zai iya ba. Annabi da aka zo wurin shi me ya ce? Ana laha. Eh, ba wani biye biye, kawai ana laha. Ya ce kamar da Hausa ce, to ku me ba me yasa ma ku bata kanku lokaci ne? Ai ranan tawa ce kawai, damar ranan tawa ce. Shine ash-shafa'atul kubra, shine al-maqamul mahmud, ai muqamin da kowa zai gode wa Annabi Muhammadu, ba sai musulmi kawai ba, kowa ma sai ya gode wa manzon Allah, ba sai musulmi kawai ba a wannan ranar, ba sai al'ummar manzon Allah kawai a wannan ranar. Wannan ceton da zai yi, wannan liwa'ul hamdin da zai riƙe, al-maqamul mahmud ɗin nan, kowa sai ya gode manzon Allah a wannan ranar, sallallahu alaihi wasallam. To shine Sahal yake cewa maddakhartu laka min ash-shafa'ati wal maqamil mahmudi khairul laka mimma a'taytuka fid dunya. Abin nan da na yi maka tanadi shine mafi alkhairi daga abin da na baka a nan duniya. Duk abin da ake gani ka samu ɗin nan a duniya bai kai wancan ba, ya Rasulullah. Arrabi'u, abu na huɗu, fuska ta huɗu da surar take nuna mana girman manzon Allah. Qauluhu ta'ala, in ka kalli fadar Allah, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wala saufa, wallahi da sannu, yu'tika rabbuka, Allah zai baka kyauta, zai yi ta baka, zai yi ta baka, fatarda, har sai ka ce ya isa haka nan, sai da kanka ka gamsu, ka yarda ya maka yadda kake so. Wa hazihi ayatun jami'atun liwujuhil karama. A wata nuskan suna cewa wa hazihi ayatu jami'atun liwujuhil karama. Wannan aya lalle aya ce da ta tattaro fuskokin karamci da girma, wa anwa'is sa'ada, ta tare dukkan wani nau'o'i na rabauta, wa shatatil an'ami, ta tare dukkan wasu ni'imomi da suka ɗaiɗaita suka barbazu, ta taro su gaba ɗaya. Fiddaraini, a cikin duniya da lahira, wa ziyada, da ma abin da ba duniyan ba, ba lahiran ba, a cikin haƙƙin manzan Allah. Sayyidina Ali karramallahu wajahu yana cewa da yawa wasu mutane suna ganin arjal aya, wato ayar da aka fi raja'inta, ita ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Sai ce amma ni a wurina, ni ina ganin ayar da tafi sanya min raja'i da fatan cewa kowane musulmi ma zai ci bulus ita ce wannan wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Duk da malamai kowa idan ya shiga Qur'ani, ka san Qur'ani babban wuri ne, kowa in ya shiga zai gano abin da zai gano ne. Wasu suna kowanne in suka shiga suna ganin, akwai masu ganin cewa ayan da tafi a zama abun fata, ayar da aka fi raja'i a cikinta, ayar take cewa inna qaduhiya ilaina annal azaba ala man kazzaba wa tawalla. An riga an mana wahayi, kaga azaba, duk wanda ya gano azaba ya ƙaryata manzanni ne, ya juya baya.
Sai suka ce ashe duk wanda bai ƙaryata manzanni ba, in dai zunubin ka bai kai ga ƙaryata annabawa ba, ka ƙaryata annabawa kafirci kenan ko? Sai suka ce to ba a ma azaba ba. Kaga su sun kalli wannan ayar a matsayin ita ce ayar da tafi sanya fata. Ma'anan shi kawai in dai kai ba kafiri ba ne ba za a ma azaba ba, dan Allah ya yi wahayi ga annabawa, inna qad uhiya ilaina annal azaba ala man kazzaba wa tawalla, da sauran da ayoyi, kul ya ibadil ladzina asrafu ala anfusihim. Amma Sayyidina Ali ya ce a shi yana ganin arjal ayati ita ce wannan, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Dan lokacin da Jibril ya faɗa manzan Allah haka, sai manzan Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi la arda wa wahidun min ummati fin nar. Ni ko in dai za a mun kyauta ba a daina bani ba har sai na ce ya isa haka, to ni ko matuƙar mutum ɗaya ya rage daga al'umma ta yana wuta, ni ko ba zan ce ya ishe ni ba, sai na ga kowa ya fito. Shi ya sanya ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi ceto a filin mahshar, sauran annabawa suka yi, mala'iku suka yi, sahabbai suka yi, waliyai suka yi, ko mahaddacin alqur'ani yayi. Kasan ceton faranan in aka buɗe wannan ƙofar, har wanda ya sha da kyar ma sai yayi ceto. Eh, har wanda ya sha da kyar. Da Allah masu kulle mana kofofin ceton nan, da Allah su yi haƙuri su buɗe, in ma ba su buɗe ba za ta rufe da su ne, za su rufe kansu ne. Domin shafa'ati li ahli kaba'ir min ummati, ka ji li ahli kaba'ir, ba magana masu saga'ir ba. Yace ni ta wace zan bari ɗan ƙanana ƙanana su yi ceto, an sauran annabawa su yi, waliyai su yi, sahabbai su yi, mahaddata qur'ani su yi, wanda ya sha da kyar ma yayi. Ina faɗin wanda ya sha da kyar, ban faɗi wane ne ba. Wanda ya sha da kyar, akwai hadisin da yake cewa wani bawa zai zo ranar lahira, za a yi awon lada da zunubi, sai a yi kankankan, zunubin shi bai rinjayi lada ba, lada ba ta rinjayi zunubin ba. Kaga shi yanzu dan ina ne? Sai mala'iku sai tau, kaga yanzu da an samu mizanin ka na lada ya dan rinjaya ko kaka, shikenan kai ka sha. To amma an yi kankankan, yanzu me abin yi? Sai mun baka dama ka zagaya cikin taron nan, inda wanda zai iya baka lada ɗaya ka kawo kawai a loda ka wuce. Kai, a wannan ranar da uwa ma tana gudu ta bar ɗanta, ɗan uwa ya bar ɗan uwan shi, mata ta bar mijinta, miji ya bar matar shi, yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi allati wa sahibatihi wa banihi, ko likulli imri'in yawma idhin sha'anun yughni. Kaga a ranar kowa bari zaka yi, ce a wannan ranar ina zan samu? Ja ka je ka zagaya mana, ka san Allah ba sa karewa. Wai yana zagayawa yana zagayawa, sai ya ci karo da wani, shi kuma kayan shi gaba ɗaya sharri ne, ladan shi kwara ɗaya ce, ɗaya tak. Aka zo ce kai ni to me zan yi wannan ma me za ta mun? Ɗauki da ayi biyu babu ƙara ayi ɗaya babu, ni already na riga na haƙura, kai ɗauki ka je ka samu ka ƙetare. To kaga ya sha da ƙyar ko? Sai Allah ya ce mala'iku ku bashi ceton mutum ɗaya tunda ya ƙetare. A to wa zai ɗauko? To da Allah ka diba ha gani, wanda ya sha da ƙyar ya ɗauki mai zunubin da ba da lada ko ɗaya. In ka lura fa abin da zai faru kenan, wanda ya sha da ƙyar ya ceci mai zunubin da ba shi da lada ko ɗaya, dan lada shi ɗaya ce ya riga ya bayar. To wannan rana kenan. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an gama ceto gaba ɗaya. Akwai da gaskiyar ummar shi waɗanda za a bari su shiga wuta gwargwadon zunubansu, kuma Allah ya kaddara musu haka. Sai an gama hisabi an shiga aljanna, yan aljanna suna aljanna, yan wuta suna wuta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ana ihu a cikin wuta ana kiran shi. Sai me yake faruwa ne? Akwai sauran al'umma ta wuta ne? Sai Allah ya ce akwai. Sai manzo Allah ya ce azuman musibati. Ai ko haka ne, ai musiban ta girma. Sai ya fito sai ya nufa wutar. Sallallahu alaihi wasallam yana zuwa bakin wuta za ta mutu. Idan ya shiga zai gane mutanen shi ta guraben alwala, algurul muhajjalin, duk sai tsatsamo su. In ya taho da su za a kai aljanna, yan aljanna su yi ta amai suna saboda dattin ƙaurin wuta, da sai a dawo da su tafki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wanke su tas, a gyara su, sannan sai a shigar da su. Kaga ashe la arda wa wahidun min ummati fi nar, har ya shiga aljanna ya ce kai ban yadda ba, ai alƙawari ne ni da Allah tun nan ka faɗa min.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ko? To ni in dai da mutum ɗaya a wuta, wallahi ba zan ce ya ishe ni ba, sai na ga ba kowa daga al'ummata. Sai na Ali ya ce to wannan ayar ina ganin ta ita ce arja ayatin fil Qur'an. Qala Ibn Ishaq yurdihi bil fulji fid dunya wa thawabi fil akhirah. Ma'ana wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Allah zai yi maka kyautar da har sai ka ce ta ishe ka. Ibn Ishaq ya ce yana nufin a nan duniya za a mar, a lahira ma za a mar. A nan duniya menene za a masa wanda zai ji ya gamsu? Shine alfulju fi dunya. Me alfulj? Shine ka samu nitsar da masoyinka, ka samu nasara akan makiyinka. Shi ya Rasulullah, kaga yanzu masoyanka yanzu duk suna shan wahala. Ai a Makka ne ko an san wahalar da sahabbai suke sha. Makiyanka kuma sai fantamawa suke. Tun nan duniya ba za ka bar duniya ba sai makiyinka ya shiga kunci, ka samu nasara akan shi. Masoyinka sai ya samu walwala. Shine alfulj fi duniya. Sai ka samu abin da kake so cikin masoyi da makiyi. Sannan wa thawab fil akhirah, shine a samu ladan kuma a lahira. Wakila yu'tihi al-hawda wash-shafa'a. Wasu malamai suka ce ma'ana wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ai Allah zai bashi al-hawd, shine tabkin nan na al-kausara, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar, wash-shafa'a da kuma wannan asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Warwiya an ba'd alihi alaihi salam, an yi ruwaya daga sashen alayen manzo Allah, wannan ana nufin Sayyidina Ali kawai, annahu qala, cewa Sayyidina Ali ya faɗa, ya ce laisa ayatun fil qur'ani arja minha. A cikin alqur'ani ba wata ayar da tafi sanya wa mutum fata na samun rahamar Allah kamar wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Wala yarda rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yadkhul ahadun min ummatihi an-nar. Yace ni ko na sani manzon Allah ya ce ba zai taba yarda ba ɗaya daga al'ummar shi shiga wuta. Shi ko Allah ya ce sai ya yarda, shi ko ya ce ba zai yarda ba in dai an rage mutum ɗaya a wuta. Kaga kenan kowa zai wuce. Abin da yake faruwa, mutane, malamai sun ce mutum biyu ba su iya wa'azi ba. Mutumin da kullun zai yi ta faɗin rahama, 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 to wannan bai iya wa'azi ba, dan sai zai sa mutane su sangarce. Dan wallahi idan aka buɗe babin rahama ana bayani, an ce wai har shedan sai yayi haka ya zuro kai, wai ko shi ma zai samu ne, ba wai musulmi ba, har shedan. Saboda in aka buɗe wannan babin rahamar, to yana ganin mai ɗan ƙoƙarin tashi da asuba ma yadda daɗin barcin nan ya fasa ya tashi ya je, wallahi zai ja bargon sharife ne kawai, ya san kawai ta rufa, komai ma ya faru za a wuce wurin. Kaga in aka bar mutane sai ka kai wannan matsayin, ai abu ya lalace. To kuma ina musulmin suke ne? Masallatai za su zo ba kowa. In mutum ya je kasuwa kawai zai kama raruma kawai, duk abin da ya gani zai cakusa ya zuba a jikin shi, shi dai ya tara dukiya. Sai a yi ta Abun Nawas. Abun Nawas malami ne, amma mai sabo, duk wani nau'in sabon duniya da ka sani, in dai Abun Nawas yana da sha'awa a cikin shi, to zai abin shi kawai, ba ruwan shi, ya sha giyar shi, ya yi sha'anin shi abin da ya ga dama, abubuwa dai. Wata rana malamai suka haɗu suka zo suka mai wa'azi, suka ce kaga Abun Nawas, ka kiyaye Ubangiji, kar ka yarda ka amince makarin Ubangiji. Wallahi in ka mutu a wannan halin aka je lahira, kai za ka yi nadama. Sai dariya ce wallahi ba zan yi nadama ba. Sai ce ku je ku dage da bauta wa Allah ɗin da kame wanda kuke yi da taka tsantsan ɗin, ni kuma in tafi haka. Yace in muka je lahira ba ni zan yi nadama ba, ku za ku yi nadama. Aka ce dan me? Sai ce idza ma ji'ita rabbaka yawma hashrin nadimta lima tarakta min al-ma'asi. Shabin da zai faru, kaga nan duniya kawai saboda tsoron Allah ka zara talauci ko ne, kuma kawai na je na fanta ma na samo yake halal yake haram, na morewa ta cikin dukiya. Ka ga mace kyakkyawa, sha'awarka ta motsa, amma saboda jin tsoron Allah ka fasa ka barta ko? Ni kuma kawai na je na bita, na biya buƙata ta yana ta zana musu wannan fa. Sai ce abin da zai faru aka je lahira, kwalkwalwa ina za ku je da kuka kame kuka ji tsoron Allah? Aljanna. Sai ce to ni ma rahama za ta zo ta bi ta kaina kawai sai mu haɗa aljanna. A lokacin za ku riƙa ciza yatsa. Sai kai kai yanzu ka zo nan, ai da mun sani mu ma da mun biya ka mun fanta ma, in ji Abun Nawas. To kaga ai Abun Nawas abun shi yayi muni, bai kamata a ce an bar musulmi a wannan ƙofar ba. Amma fa ba gariya ba ne ba fa. An ce bayan ya mutu An yi mafarkin shi a aljanna. Ce Abun Nawas, da gaske kai na aljanna? Ce wallahi ni ne aljanna, kuma da gaske ne wannan, ba wai aka ce to mi kai? Yace da duk abin da na tsula na tsiya, da na tashi mutuwa akwai wasu baitoci da na rubuta, sai na fuskanci Ubangiji da su, sai na kwanta na mutu. Yace suna nan ƙarƙashin wisada ta, ƙarƙashin matashi na. Da aka zo aka ɗauka aka karanta, wasu 'yan baitoci ne ba yawa. Wai ya rabbi in azumat zunubi kathratan wa laqad alimtu bi anna afwaka azamu. Ya Ubangiji, ko da dai na san zunubai na sun yi yawa, amma dai duk yawan su, duk girman su, na san afuwaka tafi su girma, tafi su yawa. In azuman zunubi kasratan, duk yadda suka girma saboda yawa suka yi tari, walaqad alimtu, na yi imani, na tabbata yaqinan, anna afwaka azamu, afuwanka tafi zunubai na girma, tafi su yawa. Yau in dai har ina da ikon tara zunubai su fi afuwanka yawa, ashe ni din ma na zama wani ƙwaro ko ce walaqad da'autuka ya ilahi tadarruan wa iza radata yadi faman za yarhamu. Yace gani dai yanzu ina roƙonka, ina mi kankan da kai, kuma kai kadai nake roƙo. To idan ka mayar da hannuna ka ki amsa roƙona, wani Ubangiji gare ni da zan je ji tausayi na kuma? Sai ka faɗa mun wani bayan kai in akwai shi. Yace in kana la yarjuka illa muhsinun faman alladhi yarjul musii'ul mujrimu. Yace in dai kai ka taskance kanka ya Ubangiji, ba wanda zai samu alherin ka sai masu bauta maka, mutanen ƙwarai. To ire-iren mu mujrimai, sai ka sama mana wani Ubangiji mu kuma da za mu je wajen shi mu amso. To amma dai saboda mutane kar su zama Abun Nawas, shine sai aka ce kar malami ya zama kullun labarin shi rahama, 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 rahama. Wata rana manzon Allah ya faɗa wa sahabin shi, ina zaton Abu Dharr ne ko Mu'az ibn Jabal ne, Mu'az ibn Jabal ne ko, yake cewa duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah sai ya shiga aljanna kawai. Duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah sai ya shiga aljanna. La ilaha illallah ko ta ba wani sharɗi. Sai na Mu'az ibn Jabal ya Rasulullah, aiko ya kamata wannan abun da ka faɗa min. Suna tafiya ne akan abun hawa, ya goyo shi akan dabbashi, suna tafiya, sai yake faɗa masa wannan fira ce ta tsakanin annabi da wani zaɓaɓɓe daga cikin sahabban shi. Sai ce ya Rasulullah, wannan hadisin fa yana Bukhari. Ya ce ya Rasulullah, aiko wannan albushir ya kamata a bani dama in yi ta faɗa wa mutane. Sai ce a'a, izan yattakilu, ai idan ka faɗa wa mutane wannan hadisin, duk wanda ya ji fa shikenan, kuma ba zai ƙara aiki ba, zai faɗi la ilaha illallah kawai je ya shiga sha'anin shi. Kuma fa ka san alƙawari na Allah ba zai tashi ba. Anas ibn Malik ya riwayar hadisin, ya ce Mu'az ibn Jabal lokacin da zai wafati sai ya faɗi wannan hadisin tsoron kar ya je ya mutu akwai wani ilimi da ya ansa daga manzo Allah, shi kadai ne ya anshi wannan, banda shi ba wani, ya mutu ya ɓoye wannan ilimin, yana jin tsoron ya mutu akwai wani ilimi da ya ɓoye, sai ya faɗa. Shine fa haddatha bihi Mu'az inda mautihi ta'assuman. To wannan kenan. Sannan akwai hadisin Abu Zarrin wanda manzo Allah ya ce wa Abu Zarrin, duk fa wanda ya ce la ilaha illallah sai ya shiga aljanna. Abu Zarrin ya ce wa in zana wa in saraka. Annabi ya ce wa in zana wa in saraka. Ya ce ah ya Rasulullah, la ilaha illallah, ko mutum barawo ne mazinaci zai shiga aljanna? Ya ce ƙwarai ko barawo ne mazinaci. Abu Zarrin ya ƙara maimaita wa in zana wa in saraka ya Rasulullah, ce na'am, wa in zana wa in saraka. Da ya wada so uku ya ce wa in zana wa in saraka ala ragmi an fi Abi Zarrin. Ya ce kai tsaya ka ji fa Abu Zarrin, wallahi ko ka so ko ka ki sai ya shiga aljanna, ko yayi zina yayi sata. Kaga irin waɗannan duk akwai su ga sunan. Sai na Abu Huraira, shi ma hadisin Muslim ko, sai na Abu Huraira ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man as'adun nas bi shafa'atika ya Rasulullah? Sai ce laqad zanantu ya Aba Huraira Allah yas'alani an hadha alhadisi ahadun qablaka li hirsika al hadis. As'adun nas bi shafa'ati yawm alqiyamati man qala la ilaha illa Allah fi qalbihi. Ya tambayi manzo Allah ya Rasulullah, wane ne zai rabauta da cetonka ranar lahira? Sai ce Abu Huraira kenan. Daman na yi zaton sai ka riga kowa tambaya ta wannan labarin, saboda yadda kake da kwaɗayin samun hadisi a wurina. Wanda zai samu rabo ya rabauta da samun ceto na a ranar lahira shine wanda ya ce la ilaha illallah a cikin zuciyar, ko a zuciyar shi ya faɗa la ilaha illallah, man qala la ilaha illallah fi qalbi khalisan fi qalbi. To irin waɗannan suna nan, to ba a buɗawa dan kar mutane su shantake. Akwai malami na biyu wanda bai iya wa'azi, wanda shi kuma kullun azaba, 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 azaba. Akwai wani malami wanda aka yi da dadewa, kila ni dai na taba iske wani ƙasar ɗin shi, na ɗan taba saurara shi, na ji mutane ma suna ce masa malam kowa ɗan wuta. Eh, Ana ce mai Malam Muhammadu Maiduguri, Allah ya masa rahama. An san shi? Malam Muhammadu Maiduguri shine Malam Sabi Gwammaja ko? Mutum ɗaya ne? Okay. To shi dai bawan Allah yana yawan wa'azi na azaba, kullum kullum azaba. To kaga mutane sai su yi kanudi. Yanzu idan ka zo ka ce wa mutum wanda duk yayi zunubi iri kaza Allah ba zai yafe mai ba, to me kake nufi? Tunda dai yanzu ya haƙura ba zai samu yafiya ba, ya ci gaba daga inda ya tsaya mana, ya tuba. To shi yasa ake so in aka koro azaba sai a koro rahama. Kuma Qur'ani ma haka yake. Duk inda Qur'ani ya ba da labarin azaba, dan take zaka ji ya kawo labarin rahama, haka yake jerawa. To wannan dai shine al-khamis. Lokaci yayi? Al-khamis, fuska ta biyar, ma addahu ta'ala alaihim min ni'amihi wa qarrarahu min ala'ihi qibalahu fi baqiyati sura. Fuska ta biyar da ke nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan sura, yadda Allah ya girmama shi, shine sauran ma addahu ta'ala alaihim min ni'amihi, abubuwan da Allah ya kidaya su akan manzon Allah ne daga ni'imomin da ya masa, wa qarrarahu, wanda da waɗanda ya tabbatar da su, min ala'ihi, na daga ni'imominsa, qibalahu, kyautayinsa, qibalahu, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi baqiyati sura, a ƙarshe, a sauran abin da ya rage a surar. Alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ya shine baqiyatu sura din. Sai ce min hidayatihi ila ma hadahu lahu, shine wa wajadaka dhallan fahada, daga wato na daga shiryar da shi da Allah yayi zuwa ga abin da ya shiryar da shi zuwa gare shi, au hidayatin nasi bihi, ko kuma a'a na daga shiryar da mutane da yayi ta dalilin manzon Allah, alaktilafi tafasir, bisa sabanin malaman tafsiri. Menene sabanin akan alam yajidka yatiman fa'awa? Wannan babu iskali. Wa wajadaka dhallan fahada, a nan ne malaman tafsiri suke ta kara kaina. Kalmar ta yi kama da ba za a jingina manzon Allah ita ba. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya same shi yana batacce, sai Allah ya shiryar da shi, to me ake nufi? Wasu ka ce a'a, a tafiyar da ayar a zahirinta kawai, a barwa Allah sani. Wajadaka dhallan an shari'ati fa hadaka Allahu bil islam ko bi shara'i ko bi tafasili shari'a, shikenan. Allah ya same ka ba shari'a, daga baya ya saukar maka da shari'a, shikenan. Amma dai ba a cewa ɓatacce ko a haka. Wasu suka ce a'a, ma'anan shi wajaraka dallan, ai Allah ya same ka cikin mutane ɓatattu, fahadahum bika, sai Allah ya shiryar da su ta dalilinka. Wasu suka ce wa wajadaka dallan, Allah ya same ka cikin mutanen da suke danganta maka bata cikin abin da kake yi. Suka ce wai yanzu kai ne ma akan kuskure, su ne akan daidai. Fahada, sai Allah ya shiryar da kai zuwa ga su ma sun gane ashe su ne akan batan, kai ne akan daidai. Ko kuma alam yajidka dal wa wajadaka dallan, Allah ya same ka baka san cewa an haramta ka ba da ƴaƴanka aure ga kafirai ba, shine ka ɗauki ɗiyanka Ruqayya da Ummu Kulsum ka ba Utuba da Utaiba ɗiyan Abu Lahabin. Ai daga baya an faɗa maka shari'a ta ce ba a yadda ba, ka sanya sun sako su. Shine fahadaka, sai Allah ya shiryar da kai zuwa ga cewa a wannan auren da aka yi wa waɗancan ƴaƴa ba daidai ba ne. Wasu ka ce alam wajarka dallan, Allah ya same ka ashikan ila, kullum a gigice kake cikin ɗoki wajen son saduwa da Ubangiji, wajen sanin ma'arifar Ubangijinka. Wannan alkawarin da aka maka na sanin Allah, na haɗuwa da Allah, na Isra'i da Mi'raji, ka je ka ga Allah, kana ta shauƙantuwa zuwa ga wannan. To fa ka sai Allah ya kai ka wurin. Daman bakin magaran kenan, shine asalin a ta'awili. Ko idan aka zo aka iske zance, sai aka ɗora shi akan zahirin shi, sai ki ɗauka, to sai a koma akan ta'awili.
Musamman ta'awilin idan ya samu wasu dalilai da sai karfafe shi, to shikenan sai a ɗauki ta'awilin sai a ɗora shi akan zahirin. Shikenan, wannan shine dai a maganganu dai da yawa. Sai ce wala mala lahu fa aghnahu, sannan Allah ya same shi ba mai dukiya ba, fa aghnahu, sai Allah ya wadata shi bima atahu, da abin da ya bashi. Wasu suna cewa bima atahu min mali khadijata, fa aghnahu Allahu bi mali khadijata, sai Allah ya wadata shi da dukiyar sayyida Khadija. Ko kuma fa aghnahu Allahu bil ghanaim, sai Allah ya wadata shi ta hanyar samun ganimomi. Amma dai abin da yafi kama fa aghnahu shine bima ja'alahu fi qalbihi min alqana'ati wal gina. Kawai Allah ya same shi ba mai yawan dukiya ba, amma sai sanya masa qana'a. Ba ya da dukiyar, kuma dukiyar bata dame shi ba ma, bai ma lissafa ta ba cikin rayuwar shi. Shi ya sanya tara akaran yu'ti bi wajhin muqassami, ba ya da dukiyar fa, amma za a kawo tulin dukiya ya rabar. Kaga shi yanzu ma ba dukiyar fa aganahu ba wai da yawan dukiya ba ne. An kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukiya. Akwai lokacin da hadisin Bukhari ko lokacin da aka kawo manzo Allah dukiya daga Bahrain, gold ne da aka zube shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce saboda yawan gold din duk wanda yake zaune daga nan baya ganin na can saboda yawa. Amma haka annabi ya rabar da shi duk gaba ɗaya. Irin wannan dukiyar fa tana zuwa, amma a haka alaihi salatu wassalam lokacin da ya wafati, silken shi yana jingina hannun Bayahudi akan sa'i na abinci 30. Ba abinci a gida, an tura an so bashin abinci, amma sai aka yi jingina. A haka fa manzo Allah ya bar duniya da irin wannan dukiyar. Kaga ashe fa aganahu ba Allah ya wadata shi da tarin dukiya ba ne, a'a, ba ya da dukiyar ko bai ta dame shi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce laysal gina bi kasratil ard, innamal ghina ghinan nafs. Ita wadata ba a yawan kadara ba ne, wadata a zuciya kawai take. Dan wannan ta sanya yanzu sai a ce maka wanda ya fi kuɗi kowa kuɗi a duniya, ko wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka, amma ya fi ka rishin bacci wurin neman su. Har yanzu dukkan mu nan wanda ya fi mu kuɗi a Afirka ya fi mu kuma dagewa wajen neman su. To kaga ashe da a ce yawan dukiya ke sawa a ji an wadata a bari haka na, ai da waɗannan mutane sun daina neman kuɗi, da sai su bar mu, mu da ba mu samu ba mu fara nema. To wannan shine ai fa aghnahu bima ja'alahu fi qalbihi min qana'ati wal gina. Wa yatiman, sannan Allah ya same shi yana maraya, fa hadaba alaihi ammuhu, sai ammin shi ya ji yana son shi, ya taro shi zuwa gare shi, ya ɗamfara masa wata irin soyayya, shine ammuhu Abu Talib. A wa awahu ilaihi, ya taro shi zuwa gare shi. Wakila ma'ana alam yajidka yatiman fa'awa, ai awahu ila Allah. Allah ya ce ban same ka kana maraya ba, amma sai na taro ka zuwa gare ni. Lokacin da duk masu iyaye suke a nan suna ba 'ya'yansu tarbiyya, kai ɗin da baka da na ɗauke mahaifanka sai ni na jibanci tarbiyyanka. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na yi min ladabi lokacin da dan wato kowa baban shi ke mai ladabi, yake mai tarbiyya, ni Allah ya ladabtar da ni, fa ahsana ta'dibi. Shi ya sanya mai alburda yake cewa kafaka bil ilmi lil ummiyyi mu'jizatan fil jahiliyyati wa ta'dibi fil yutubi. Yace kai yanzu bai ishe ka mamaki ba, mutumin da ya tashi a zamanin jahiliya amma ya zo da wani abun da yanzu duk wanda ya fi kowa ilimi ma kaɗan daga cikin ilimin shi ne ya haddace. Mutumin da ya tashi maraya amma ya fi kowa tarbiyya da ladabi, wa ta'dibi fil yutumi. To wannan kenan, fa awahu ila Allah. Wakila wasu ka ce yatiman la mithala laka fa awaka ilaihi. Wasu ka ce a ma'anan alam yajidika yatiman, ya rasulullahi baka ga a cikin duniya gaba ɗaya ba na same ka yatimi. Me ma'anan yatimi? Duk mutumin da yake da wata darajar da babu kamar shi, shi ake cewa yatimi. Shi yasa zaka ji ana cewa ad-durrul yatim, durri yatimi, wato gol ɗin da ba kamar shi. Shine ya ce ya rasulullahi ba gaba da na zo duniya da na halicci kowa a duniya da na kawo ka sai zau ban sa ma tamka ba. Shine wajadaka yatiman kenan, ai wajadtuka yatiman, na same ka la nazira laka fa awaka ilayya, sai na taro ka zuwa gare ni, kai ne kafi kowa, la nazira laka, shine ma'ana yatimi din, ad-durratul yatima. Wakila al-ma'ana, wasu kace ma'anan shi alam yajidka fa hadabika dallan, ya rasulullahi ba gaba da na same ka sai ya zamana da kai na yi amfani na riƙa shiryar da batattu. Kaga wajadaka dallan fa hada kenan.
Alam yajidka fahada bika dallan. Baga ya Rasulullahi, da na same ka kai na riƙe na riƙa shiryar da batattu ta dalilinka. Wa agana bika ailan, ta dalilinka talakawa suka yi ta yin dukiya. Wa awa bika yatiman, ta dalilinka maraya ya samu mafaka. An fahimta? Ashe ba yanzu ba labari yake akan manzo Allah ne yatimi ailan dallan ba, a'a, shine aka ɗauka ya zama dalilin wadatar ailu, ya zama dalilin shiriwar dallu, ya zama dalilin samun mafakar yatimu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zakkarahu bi hazihi minan, ya ce gaba ɗaya dai in ka lura Allah ya tunatar da shi da waɗannan kyautayi. Wa annahu alal ma'lumi min at-tafsir lam yuhmilhu fi hali sigharihi wa ailatihi wa yutmihi wa qabla ma'rifatihi bihi wala wadda'ahu wala qalahu, fa kayfa ba'da ikhtisasihi wa istifaihi. Sai ce sannan shi Allah tabaraka wa ta'ala ce kamar yadda aka sani dai daga tafsirin da aka yi cewa Allah lam yuhmilhu, bai bar manzan Allah ba, fi hali sigarihi, lokacin da manzan Allah yana ƙananan shekaru, wa ailatihi, da lokacin da bai da komai, wa yutmihi, da lokacin da yake maraya, wa qabla ma'rifatihi bihi, da kafin ma ya san Allah, wala wadda'ahu, a wancan lokacin Allah bai ban kwana da shi ya bar shi ba, wala qalahu, bai ki shi ba tun a wancan zamanin. Fa kaifa ba dakti sasi wa tsifahi, to ya kake zato kuma yanzu bayan ya zaɓe shi ya keɓance shi kuma sai a ce ya bar shi? Ai da zai bar shi, zai bar shi tun a baya ne. To a irin wannan wuri Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa mana wata magana, ya kamata kowane mutum ya ji ta sai ya kyautata zaton shi da Ubangiji. Ya ce duk ɗan adam ɗin da ya shiga wani hali na kunci, sai ce ya tuna Ubangijin shi dai yana nan, shine Ar-Rahmanu, shine Ar-Rahimu, shine Al-Karimu, shine Al-Jawadu, shine Al-Mu'di, shine Al-Wahhabu, shine Al-Latifu. Duka waɗannan sufofin na luɗufi. Yace ya zaka yi zato zaka tozarta kana gaban Al-Karimu, Al-Latifu, Al-Jawadu, Al-Mughni, Ar-Rahimu, Ar-Rahman? Sai ce karkawa Allah mummunan zato da wannan. Sai ce abu na biyu, ka ɗauki rayuwarka ka ɗora a mizani. Tun kana ciki baka iya tasarrufin komi, Allah ya tsare ka. Wajen haihuwa Allah ya bari ka zo lafiya lau. Kana jariri duk abin da yake da haɗari zaka iya zuwa ka damƙa. Lokacin mahaifiyarka ta barka kana wasa kana wani wuri, wane ne yake nuna maka wannan wuta ce, wannan wuƙa ne, wannan kaza ne, kar ka cutu? Yaro fa in yana yaro ba abin da ba zai sa hannun shi ya damƙa ba. Amma idan iyaye suka aje yaro suka tafi, wa yake tsare shi? To wai da suna nan ma wa ya tsare shi? Sannan so nawa ka shiga wani hali Allah ya fidda kai? Sai ce to ka tuna abin da ya maka a baya, sai ka yi tunani, yo yanzu canzawa yayi da yanzu zai bari ka wahala? To kawai ka ji a ranka yadda ya maka a baya yanzu ma yana nan, shi din ne ba zai canza ba, don haka za ya fidda ka. Ya ce duk wanda ya shiga wani halin damuwa ya sa wannan a cikin ran shi. Abin nan guda biyu in kana sa a cikin ranka, ya ce ka kuɓuta daga damuwa. Na farko dai ka tuna sufofin Allah na tausayi ɗin nan. Na biyu kuma ka kalli kai kanka, da Allah ya so ka wulaƙanta ko ka tozarta, ai da ba kawo yanzu ba ma. To da ya ƙetaren da kai a can baya, yanzu ce maka yi to daga nan kuma na gaji, ba zan yi maka ba. To don haka kowane mutum ya riƙe wannan matsayin guzirin da zai riƙa fidda shi daga halin damuwa da kunci. Abu na shida, fuska ta shida ta ƙarshe, shine ya ce amarahu bi izhari ni'matihi alaihi wa shukri ma sharrafahu bihi bi nashrihi wa ishadati zikrihi bi qawlihi ta'ala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith fa inna min shukri ni'mati at-tahadduth biha wa hadha khassun lahu 'amun li ummatihi. Yace fuska ta shida dake nuna girmama wanda Allah ya wa manzo Allah a cikin wannan sura in ka kalla shine Allah ya umarce shi, amarahu, ya umarce shi bi izhari ni'matihi alaihi, cewa ni'imomin da Allah ya wa manzan Allah, to Allah ya umarce shi da ya bayyana wa duniya wannan ni'imomin. Wa shukuri ma sharrafahu bihi, sannan ya gode wa Allah da wannan abubuwan da ya daranta shi da su. Wa ishadati zikrihi, kuma ya ainihin faɗa ƙarara, wato ya kururuta baiwar da Allah ya mar, ya faɗa ya ce Allah ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. Bi qaulihi ta'ala, duka wannan Yana cikin abin da faɗin Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ai amma ya Rasulullahi, ka ambata bi ni'mati rabbika, da ni'imomin da Ubangiji ya maka. Sai ce fa inna min shukrin ni'mati at-tahadduth biha, ai fa inna tahadduth bin ni'mati min shukriha. Domin yana daga gode wa ni'ima shine ka zantar da ni'imar, ka faɗi Allah ya maka wannan. Wa hadha khasun lahu amul li ummatihi. Wannan umarni ne nashi a keɓance akan sallallahu alaihi wasallama, kuma umumi ne ga al'ummar shi, cewa duk wanda Allah ya wa ni'ima to ya zantar, ya ambata wannan ni'ima din, kar ya ɓoye. Shi ya sanya ba dukkan mutum ya zo yana faɗin abubuwan da Allah ya mai ni'ima na ni'ima ake ɗaukar shi a babin alfahari ba, sai idan wata ƙarina ta bayi zuwa ga an gane cewa alfahari ɗin ne, to sai ya zama haramun. Amma in ba haka ba, ka ambata ni'imomin da Allah ya maka a babin godiya, wannan ba laifi ba ne ba. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ina ganin saboda lokaci kuma mun zo kan wata gaba, mun gama maganganun da, ko in ce ya kammala maganganu akan suratul Duha, yanzu zai fara magana akan wan najmi. In ya so sai ya zama shine karatunmu na gaba idan Allah tabaraka ta'ala ya kai mu. Kuma ayi haƙuri, ina ganin daga wannan ba za mu yi ahalari ba. Ai mana afuwa, za mu tashi daga wannan, an yi sallah kawai shikenan. Dan haka inda ya tambaya ko ɗaya ko biyu, duk da lokaci ya ja, sai a yi. In kuma babu, sai mu yi addu'a. To alhamdulillah, sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Na'am, akwai tambaya ne? Eh, to masha Allah, alhamdulillah, sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam.